Assalamu alaikum jama'a, wannan bawan Allah da kuke gani shine wani abin al'ajabi ya faru da shi. To game da wani abu da ya faru da shi ba a sani ba. 'Yan iska ne ko masu ƙwacen keke napep ne ko 'yan kidnappers ne, to ba mu sani ba dai. Gashi nan za mu ji daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Bawan Allah, me ya faru da kai game
Abin da ya faru da ni, a hakikanin gaskiya ni kaina abin ya bani mamaki sosai, ban taɓa zato ba kuma. Wato ni dai ɗan acaɓa ne, ɗan keke napep ne. Na ɗauki mutane daga Gombe Road da niyyar za mu je Gonin Gora. Mata su biyu. Su abin da za su yi, idan suka gama abin da za su yi in dawo da su su biya ni. To kuma da na je ɗin na ɗauke su muka tafi. Da muka tafi, to a zahiri a can ɗin da muka je sai kasance wato sun shiga hotel. Mun shiga da su hotel. Da muka shiga da su hotel sai suka nemi in shiga, na ce a'a, ba zan shiga ba, ni ba na shiga wuri irin wannan. Sai suka ce in dai zo ma dai mana, na ce a'a, ni ba na zuwa. Suka ce in shiga. To na ga dai abin da ya matsin dai yayi yawa, sai na ce to shikenan, bari dai in shiga. Amma wurin yana da tsaro sosai, ba matsala keke napep ɗina, tunda keke na sabuwa ce. Sai suka ce eh, ba matsala, babu matsala, haba ba komai, kawai in shigo, duk ma ga motoci ga waye. Sai na ce to shikenan, sai na kulle wuyan sai na shiga.
Yan mashin ɗin.
Eh, to na shiga, to da na shiga nan Allah da ikon shi sai suka ce sai suka kawo kujeru guda uku da desk guda ɗaya. Wai yaya in zauna a cikin ɗaya daga ciki. To sai na zauna. Na zauna sai aka ce meye za a kawo min in sha? Sai na ce eh, a kawo min Maltina. Sai na kawo Maltina, sai aka kawo Maltina. Sai ɗayan sai aka kawo mata hot.
Giya kenan?
Eh, ɗaya kuma aka kawo mata ita ma Maltina ne ko? Maltina. To shikenan ni dai ina shan wannan Maltina har dai na shanye. To ana nan shikenan sai suka bani wani sweet. To ni sweet ɗin ban san abin da yake tattare da shi ba. Dan sai ma da ma ta gatsa na gani, sai ni ma nan na sha. Ta ce ba komai, ai ba ta da matsala.
Shi yasa dole ka tunanin ba komai tunda ita ma ta sha.
Eh, ta ce min ai ba komai, sai na ce to shikenan ba komai. To ni dai an yi wannan abubuwa, ni dai ban san abin da kuma ya faru ba, ni dai kan daga nan. Shikenan mutanen nan sai ana nan kawai shikenan sai na fita daga hayyacina. Sai na zauna zogom, suka ce menene? Sai ta aika a kawo min indomi, aka kawo min indomi.
Ka ci kuma?
Na ci indomin. Da na ci indomin, to shikenan sai na yi zugum. Suka kawo min ruwa Mountain Dew na sha. Da na sha ruwan, to ni dai daga nan ni dai ban san ni a inda nake ba, a waye nake, na mutu ne ban mutu ba, Allahu a'lam. Yauwa, to abin da ya faru kenan. To sannan kuma dai daga nan ni dai sai dai na yi zugum, ina kan kujerar nan dai na yi shiru ina nazari. Can sai na ji ɗif. To ɗif ɗin nan da na ji kamar numfashina ne aka ɗauke. Ban san a inda nake ba tun matsayin ranar Lahadi. Ranar Monday ban san a inda nake ba, yaya waye. Na tashi jikina ranar Talata, na ji jikina nan duk ciwo, na ji waye amma bubbuge ni a nan kwankwaso. Na kwankwason ma ni ya fi min wannan. Ga ciwon, ga ciwukan dai haka dai da sauransu.
Duk ciwukan kenan ga wannan.
Eh, ga su nan haka dai.
Subhanallah.
Duk gugurjewa.
Subhanallah.
To yanzu haka nan ban san a inda nake kaina
Wato duk wannan ciwukan dai baka san ya aka yi ka same su ba.
Ban san a yaya na same su ba, sai dai kawai dai ji ne a ƙofa a ofishin 'yan ƙato da gora. Ina cikin kwali. Na shafa, na shafa, na ji dai ban ji dai katifar da nake kwanciya ba ne.
Allah sarki.
To abin sai ya ɗaure min kai. Kuma ban san a hancin da nake. Yanzu haka idan ina tafiya, ni ba ɗan maye ba, ni ban taɓa shan ko sigari ba. Ballantana wiwi ko giya.
Gaskiya ne.
Idan ina tafiya sai in rinƙa ji na ina yawo, ina layi, ina layi, ina layi, ina yin layi, ina yawo.
Allah.
To ni ban san a yanda nake ba. Har yi kama yanzu ɗin nan kaina jiri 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 yake ji. Har yanzu. Abin bai gama saki na.
Allah.
Wallahi to abin da ya faru kenan.
To.
To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye.
Ji yadda muka tattauna da wannan bawan Allah mai suna Man Nafi'u, wanda yake zaune a garin Rigasa, wanda ya taso daga garin Nasarawa zuwa garin Rigasa. To.
Kar ku manta da yi mana subscribe a kan wannan tasha taku ta Ɗan Sidi. Ku yi subscribe, wannan ƙararrawa da kuka gani, in ka taɓa ta ka yi subscribe. Saboda haka duk abin da muka ɗora za ku dinga samun su yayin da kuka taɓa wannan ƙararrawar sanarwar. Mun gode.